To fa, magana ta gaskiya, jikina ya sanyi, domin rahotanni da yawa suna tabbatar da cewa fa Ayatollah Khamenei an kashe shi a wannan harin da ƙasar Amerika ta kai, ko in ce harin da ƙasar Israel ta kai. Ta ɗayan ɓangaren kuma fa, gidan jaridun Iran suna ta faman ƙaryatawa. Manya-manyan 'yan siyasa da ƙasar Israel sun tabbatar wa gidan jaridar Reuters, Axios da cewa fa harin da ƙasar Israel ta kai fa ta kashe Ayatollah Khamenei. Kuma ba iyaka su ba, naga gidan jaridar BRICS ma sun ɗauka da cewa fa wannan harin da aka yi an ɗauki ransa. Ah, subhanallah. Kuma sun tabbatar da cewa ba iyaka shi aka kashe ba, har da jikin shi an gani fa. An tarwatsa gidansa da ke garin Tehran, da ke babban birnin Iran kenan na Tehran. Amma magana ta gaskiya kuma, duk wani abin da suke faɗa zaka iya cewa kamar ta ɓangare ɗaya ne nan, domin har yanzu wata gidan jarida ta ƙasar Iran bata tabbatar da hakan ba. Hasali ma foreign minister, ko in ce foreign minister wato Abbas Araghchi na ƙasar Iran fa ya ce ƙarya suke yi, Khamenei yana nan a raye. A inda ya ce fa wannan labari ne ko in ce surutai ne daga bakin magauta da suke domin kawai su ɓata ƙasar Iran a bakin jama'a. Kamun ci gaba da bayani, wannan kaɗan daga cikin kayan abincin da zamu raba a foundation ɗinmu ne, wato Abis Foreign Charity Foundation. Kuma kamar yadda kowa ya sani, kuɗi suna shigowa, muna ƙara yawan wanda zamu ƙara raba wannan abinci. Idan kana so ka tallafa wannan foundation ɗin, zaka iya sako mana a kan number ɗinmu ta bankin UBA mai 10 26 86 30 79. Idan muka koma labarin fa, ƙasashe fa irin ƙasashen Turai fa a halin sun ce ba za su shiga wa ƙasar Amerika da Israel wannan yaƙin ba, babu ruwansu. Kuma su kansu wasu daga cikin 'yan siyasar ƙasar America fa suna cewa bai kamata ƙasar America tana janyo musu faɗan da babu ruwansu ba. Ko in ce ƙasar America tana shiga faɗan da babu ruwanta, tana uwa tana makarbiya a cikin shi. Ƙasar Saudi Arabia kwatani ta ba da martani a inda ta yi condemning ɗin harin da ƙasar Iran ta kawo mana cikin ƙasar ta. A inda a cikin takardar da suka saka fa suka ce bai dace ƙasar Iran ta kawo hari ƙasar America, ƙasar Saudi Arabia ba. Kamar yadda ƙasar Iran ba ta so ƙasar America ta ƙasar Israel ta kawo musu hari cikin ta, tana tanda cewa kamar an taɓa shugabancin ta. Haka zalika bai kamata ƙasar Iran ta kawo ƙasar Saudi Arabia hari. Suka ce kamar yadda ba su daɗi a ce ƙasar Amerika ta kai wa Iran hari ba, haka su ma Iran ta kawo musu hari fa kamar tana tsokanar su ne. Kuma sun yi Allah waje da wannan harin da ƙasar Iran ta kawo cikin ƙasar su, kuma sun ce kada ta kuskura ta ƙara kawo musu hari cikin ƙasar su dan ba su ɗauke shi da sauƙi ba. To amma dai kamar yadda aka saba, idan sabon abu fito, Alhaji Abis ɗin ku na gari zai sanar da ku. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace.
To jama'a, sun fara ficewa fa, sun fara ficewa, wato manya-manya daga cikin manya-manya ƙasashen a ƙasar mamaya. Daga ciki ana zargin cewa akwai Benjamin Netanyahu a ciki. An ga wani babban jirgi wanda ana kyautata zaton ba shi shi kaɗai ba, da shi da makarrabansa sun tashi a ɗazu-ɗazun nan, inda suka tabbatar da cewa dukkan wani target da suka yi da wani shiri da suka yi wannan target da wannan da suka yi wa shiri jamhuriyar musulunci, to sun tabbatar da cewa fa harin da zai zo an jima daga ƙarfe misalin ƙarfe 12, to ba su tsira ba. Inda a yanzu nan suka fito suka tabbatar da cewa sun fara ficewa, sun fara tashi. A yanzu haka Ben Gurion a cike take makil, ita ma kanta ana tunanin cewa zuwa an jima kayayyaki za su fara sauka. To dai a yanzu haka Benjamin da shi da makarrabansa sun fece, ba a san inda suka dosa ba a cikin daren nan, inda suka tabbatar da cewa ramin ƙasa ba zai tsiratar da su ba. Wato duk wani iya kariya da bunker buster da wani dukkan wani da sararin kare sararin samaniya wanda American take da shi da wanda ta basu da wanda suka mallaka, sun tabbatar da cewa ba zai kare su ba. A yanzu haka sun fice, kuma sun na sane da yaƙin kwana 12, inda sun ga irin ɓannar da aka yi musu. To dai a yanzu haka sun sa 'yan ƙasarsu a cikin masifa, kuma sun basu a cikin masifa. Kuma muna tabbacin cewa nan da ƙarfe 12n dare, to fa za ku ga irin abin da kuka gani a wancan yaƙin kwana 12n, za mu iya cewa ma ya fi shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, yamanai mutanen Allah suna da fasai rufe Babil Mandab, kuma suna kai mugayen hare-hare a jiragen da aka zo aka ajiye su reserve, wanda za su kai ɗauki daga lokacin da aka fahimci cewa wa'ancan jiragen da aka je aka zagaye jamhuriyar musulunci sun zo karewa. To a yanzu wa'annan jiragen suna ƙoƙarin tashi, yamanai suka dinga kai musu mugayen hare-hare da kuma umartan dakatar da dukkan wani jirgi da zai zo ya biyo ta Babil Mandab. A yanzu haka dai yamanai sun fito da ƙarfinsu da makamai, sun fara aiki akan ruwa, kuma sun ce akwai yiwuwar su fara kai hare-haren da ƙasashe, wato hare-haren da aka haɗa ka a bada da hare-hare akan ƙasashen da aka haɗa baki da su wajen ƙoƙarin farmakin ƙasar Iran kenan. Amma dai yamanai sun fito da ƙarfin su a yanzu, sun dakatar da Babil Mandab, kuma suna sauke jiragen ƙasar America wanda za su kai ɗauki, za su je su taimakawa a can jiragen. Da ba mun gaya muku cewa sun yi shiru ne ba, lokaci suke jira. To dai a yanzu haka lokacin ya riga ya fito, sun fito da ƙarfin su da makamansu. Yanzu haka Babil Mandab, bakin ruwan Babil Mandab, jiragen yaƙi ne na Babilma na yamanai suke yawo da missile missile da kuma umartin jirage na kaya su tsaya ko kuma su koma, wayanda ake yarjejeniya da su already. Dai yanzu sun sanar da cewa yaƙi gadan-gadan ba kama hannun yaro. Saboda haka Allah taimake yamanai, Allah zai ba zo in sa muku bidiyo ko hotuna ba, saboda so biyu ina wannan bidiyon suna sauke min bidiyon so biyu. To shi yasa na buƙaci cewa zan yi shi ba hoto Ko kuma ba wata shaida saboda gudun matsala, amma na buƙaci sanar da kuwa halin da Babil Mandab take ciki kenan da kuma ɗaukan mataki da dakarunmu suka yi a yanzu yanzu nan. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fito ta tabbatar wa duniya cewa dukkan wani air defense, dukkan wani abin kariya wanda ƙasar America take ikirari take ji da shi a nan yankin Middle East, ta riga ta lalata shi. Dukkan wani sararin wani abin kariya wanda ƙasar America ta girke shi a dukkan ƙasashen Larabawa nan, kamar irin su Qatar da Dubai da su Kuwait da su Oman da su Jordan da dai sauransu, inda su ta girka su domin kare sojojinta da kuma air defense ɗinta, Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta fito ta tabbatar da cewa ta lalata shi, a yanzu haka ba sa amfani. Jama'a fa, tun kafin 12n ta yi, a yanzu haka dukkan wani garkuwa da ake tunanin cewa za a kare ƙasar mamaya da kai manya-manya hare-haren ƙasar Iran, to a yanzu haka an lalata shi, ba a ma magana ƙasar mamaya din. Dukkan wa'annan ƙasashen gabaki ɗaya an fito an tabbatar da cewa dukkan wani abin kariya da ƙasar America take ji da shi, wanda shine kolin kolo, a yanzu haka baya aiki, an tayar da shi. To kuma kafin nan kan zuwa an jima ƙarfe 12, kun ga gabaki ɗaya ƙasashen sun zama zero, ƙasashen gaba ɗaya sun zama zero, ba su da ikon kare makami, barantana su mai da martani, ba su da wannan ikon. To kuma uwa uba kafin a kai wa ƙasar mamaya din. Saboda haka a ci gaba da addu'a, komai zai iya faruwa daga nan zuwa ƙarfe 12. 12 tana yi, to giwa ce za ta faɗi kawai, sai dai mu ga faɗuwansu da kuma ragargajewarsu. A ci gaba da